A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake tarawa ko kuma da tarawa a cikin wannan sabon shiri da zai dinga tattaunawa akan al'amuran aikin hajjin bana, tun daga fara ga shirye-shirye da ake nan gida ƙasa Najeriya da kuma ƙasar Saudiya, inda Allah ya za mu dinga bibiyan wakilan hukumomin aikin hajji na tarayya da na jihohi da ma kamfanoni masu zaman kansu wanda ake cewa private hajj operators, waɗanda su ma suke ta hidima wajen ganin cewa mutanen Najeriya sun sauke farali ta hannunsu, musamman waɗanda ba su da lokacin da za su bi ta hanyoyin hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi daban-daban da ke faɗin tarayyar Najeriya. A madadin dukkanin waɗanda za su taya mu don gudanar da wannan shiri ta kowace fuska, ta hanyar ba da tallafi, ta hanyar ba mu labarai, ta hanyar ba mu halin da ake ciki, ni Abba Hamis Sani daga wannan tasha ta Time Base TV Africa nake cewa masu kallon mu, assalamu alaikum. Yau dai, yau 9 ga watan Mayu na shekarar 2024, yau ne alhazan ƙasar Indiya, wanda suna ɗaya daga cikin ƙasashe masu yawa, suka fara sauka a ƙasar Saudi Arabia, inda suka sauka a Madina suka fara ziyarar kabarin Manzon Allah. Kuma ana sa ran maniyyata daga Najeriya za su tashi ne daga ranar 15 ga wannan watan da muke ciki, musamman maniyyatan ƙasan Kebbi, inda za su tashi, su za a fara tashi. Daga nan kuma za a yi ta ci gaba da tashi har kawo ranar da za a dakatar, inda za a gudanar da aikin hajjin bana a 15 ga watan Yuni, wato wata mai kamawa, watan June, kuma inda insha Allahu ake sa ran za a yi Arfa a ranar 20 ga watan na Yuni. So za mu kalli abubuwa daban-daban da suka shafi hukumomin aikin hajjin na jiha da na tarayya da kuma su kamfanoni masu zaman kansu, musamman a wannan lokaci yadda magana ake yi ta farashin aikin hajjin ya yi tsada sosai sanadiyyar tashin farashin dala. Dalar nan ta kasance kullum tana canjawa, an tashi yau, gobe ba a san da me za ta zo ba. Shi ne ya sa ma hukumar aikin hajji ta ƙara farashi. To su ma kamfanonin masu zaman kansu, musamman a jihar Kano, kamar yadda muka samu labari, kuɗin dai aikin hajjin ta hannunsu bai kai naira miliyan 8 ba. Ya dai danganta kuma da irin ɗawainiyar da za a maka kai maniyyaci. Amma yadda bayanai suke ishe mu cewa a Abuja yana kaiwa haka, amma yana ɗarawa. Kowa ya san cewa hukumomin aikin hajji na ƙasa na gwamnati su suke yanke kuɗi, waɗanda su sun san babbar kujera da ƙaramar kujera. Amma shi mai gudanar da abin da ya shafi aikin hajji amma mai zaman kansa, abin da Bahaushe ne yake cewa daidai kuɗinka daidai shagalinka, daidai ƙarfinka da irin ɗawainiyar da za a maka shine irin lissafi da ƙididdigar da za a yi maka. So fatanmu shine dai Allah ya karɓi wannan ibada da za a yi ta aikin hajjin bana, kuma dukkanin su masu ruwa da tsaki da suke ta hidima akan wannan aiki, Allah ya ƙarfafi gwiwansu. Sannan muna fata maniyyatan aikin hajjin bana Najeriya za su yi wa ƙasa addu'a ganin mawuyacin halin da ake ciki, da fatan Allah ya fidda mu daga wannan hali. In Allah ya yarda za mu bibiyi yadda abubuwan suke faruwa tun daga nan gida Najeriya, kama ga ƙasa mai tsarki har zuwa ranar Arfa, wadda ita ce ranar ƙarshe. Allah ya sa mana wa al'ummar mu da ma al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya fatan yin hajjil mabrur. A madadin dukkan wanda suka yi ɗawainiya har shirin ya zo gare ku, ni Abba Hamis Sani nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Time Base TV Africa.